Musulunta ba. Sai ya ce ya zo kewaye musulmi, wato ya musu katanga, kewaye su a kewayen Uhudu kin, ya taho da rundunar shi suna saman dawakai, suka kewaye musulmi, suka sanya su a tsakiya kenan, suka yaƙe su, suka wato ci nasara a kansu. Yayin da ya yaƙe su, wato ya shiga rundunar sahabbai, suka kakkashe na kashewa, suka wahalar da na wahalawa, wato suka razana su, suka kuma wato tada hankalin sahabbai, saboda su sahabbai hankalinsu ya ɗauko akan neman ganima, ba su ankara da akwai wasu kafirai bayan su ba. Yayin da Khalid dan Walid ya kewo ta bayan su, ya zo ya samu damar wato rinjaye su kenan a dalilin wannan abun da suka aikata. Daman sun bar umarnin da annabi ya musu, sun saba, sai Allah ya sa wannan ya zamo dalili na cin nasara a kansu a wannan lokaci na Uhud kin. To Khalid lokacin bai musulunta ba, kuma shine runduna ko shugaban komanda na yaƙi na kafirai. Sannan shi Khalid dama an sani jarumi ne a tun lokacin da yake bai musulunta ba, mutum ne zarumi mai ƙoƙari mai jarumta, wanda duk yaƙin da Khalid ya zo Allah na bashi nasara tun ma bai musulunta ba. Balle kuma lokacin da ya shiga musulunci, kowa sai irin gwagwarmayar da ya yi da goyon bayan da ya ba da da wato abubuwan da ya yi na gudunmuwar shi a ganin cewa ya maimaita irin abin da ya yi a lokacin da yana bai musulunta ba, ya ba da gudunmuwar shi a cikin musulunci, bayan ya musulunta a samu cin nasara ta dalilin shi. An yi ta yaƙoƙi da dama wanda in Khalid ya zo Allah yana ba da cin nasara bayan ya musulunta. To nan ga Uhudu bai musulunta ba, shine wanda ya amfani da wannan dama ya samu ya rinjaye musulmi, wato ya yaƙi sahabbai har aka kashe mutum 70 a cikin yaƙin Uhudu. To sai yake cewa musulmi da dama sun gudu, sun tsorata sun gudu saboda an mamaye su, an rinjaye su, har suka kai suna gudu. Aka ce wanda ya tsaya daga cikin masu tsayawa, wato suna ba annabi kariya, kaɗan nan ne, saura duk sun gudu sun tsere saboda abu ya tsananta, wahala ta yi wahala, har wasu suka gudu da dama daga cikin sahabbai. Sai ya ce ba a samu wasu maface ‘yan kaɗan daga cikin mutane wanda suka tsaya suna ba annabi kariya da kuma ba shi goyon baya kenan. To don haka a kafirai sun riga sun wato sun isko musulmi, sun yaƙe su, sun kuma wato mamaye su, kuma sun rinjaye su. To da su kafirai suka gane lalle cewa sun rinjaye musulmi, sai suka yi ƙoƙarin ma su zo su yaƙi annabi, su samu su wato su ga bayan shi, su halaka shi. Abinda suka yi guri kenan, sun ga musulmi sun gudu, sun samu sun mamaye musulmi, to suka so su samu damar da za su wato halaka annabi, su kashe shi, ko su samu damar da za su illata shi kenan. Su haka suka so kafirai a wancan lokacin, domin sun tabbatar da cewa idan suka kashe annabi ko suka illata shi, to sun yi ma da'awa illa, kuma sun dakatar da da'awa, domin shine shugaban wato musulmi, shine ya zo da da'awa ta musulunci, shine wato komanda. Don haka da an kashe komanda kaga yaƙi ya tsaya, don haka kuma musulunci sai ya tsaya. To su haka suka so su kashe annabi domin a bar wato kira akan musulunci, abinda suka so. To sai aka samu kaɗan daga cikin sahabbai wanda suka tsaya domin su ba da gudunmuwarsu da goyon bayansu akan annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To a nan ne kuwa ita Ummu Ammara ko kuma Nusaiba binti Ka'ab ta ba da zarumta, ta gwada zarumtarta da ƙoƙarinta da jajircewarta akan sai ta ga cewa wato lalle da'awar annabi ta ci nasara, kuma wato musulunci ya ci gaba. To da haka kafirai abinda suka so su kashe annabi, su kashe da'awar shi a wancan lokacin, shine abinda suka yi tsari, abinda suka wato zana a ransu kenan. To bayan haka, yayin da sahabba annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi suka gano makircin da kafirai suka shirya, nuhin su shine su zo su kashe annabi domin su dakatar da da'awa, nuhin su su zo su wato samu rinjaye, su samu su kashe annabi. To sai sahabbai suka gano manuharsu, to sai aka samu wasu zarumai daga ciki wanda suka tsaya suna ba da goyon bayansu da gudunmuwarsu, wato da jikinsu da duk abin da suka mallaka, domin su ba da wato kariya ga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
Domin su ba da kariyarsu da gudunmuwarsu, wato su ba da jikinsu, su ba da rayuwarsu da duk abin da suke da shi domin kare Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To daga cikin wanda suka tsaya ɗin nan akwai Ummu Amara, wadda ake kiranta da Nusaiba binti Ka'ab. Wannan mace da ake magana akan ta, wadda ita ce ta uku a cikin wannan labari a wannan littafi. To Ummu Amara nan wurin ta gwagwarmaya sosai, ta tsaya da ita da wato ɗiyanta su biyu. Ana ce ma ɗayan Abdullahi, ɗayan kuma ana ce mishi Habib. Ɗiyan ita Ummu Amara Nusaiba binti Ka'ab ta zo da ita da ɗiyanta su biyu domin su ba Annabi kariya, su ba da goyon bayan su ga da'awar Annabi, ganin ba a samu cin nasara akan musulmi ko musulunci ba. Sauran mutane da suka ji wahala sun gudu, amma ita wannan sahabiya da ake kiranta Nusaiba binti Ka'ab Ummu Amara, ita da ɗiyanta Abdullahi da kuma Habib nan suka tsaya, suka jajirce, suka wato yi tsayin daka domin ganin sun ba Annabi kariya kenan. Wato ita ta kasance tana ba da kariyarta ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ta tara jikinta duk lokacin da aka yi halbi, ta tara ita a halbe ta kenan. Bata damu da damuwar mutuwa ba, bata damu da ta mutu ba, ko halbin da za a mata da kibo ko baka, bata damu da wannan ba. Wato ta haƙuri, ta jure. Duk lokacin da aka halbo kibo sai ta kara kanta, sai a halbe ta. Duk lokacin da aka halbo baka ko kibo sai a soke ta da shi. Ku diba ku gani ƙoƙarin da wannan mata ta yi, Ummu Amara ko Nusaiba binti Ka'ab. Sahabbai maza da yawansu sun gudu, sun tsere, sun san da Annabi yana wurin, amma saboda wahala da tsoro da suka jiya da kuma wato yanayin yaƙi yadda abu ya rinjaye su, an zo musu ne a mufashi a bagatatan, ba su saran wai akwai wasu bayan su ba, kuma runduna ce mai yawa. Kafirai sun yi wani irin shiri mai ƙarfi kenan. Da haka musulmi sun ci nasara a farko, amma daga baya sai aka rinjaye su saboda sun saba ma Annabi akan umarnin da ya musu. Kawai sai Khalid ya kiwo ta baya da shi da rundunar shi ya yaƙe su, aka yi ta kashe sahabbai, aka yi ta kashe sahabbai, wanda wahala ta yi wahala har saura suka gudu suka bar Annabi a cikin hilin yaƙi. Wanda suka tsaya ‘yan kaɗan ne daga cikin sahabbai, wanda daga cikinsu akwai mace, ita ce Nusaiba binti Ka'ab, ko kuma wanda aka saninta da suna Amara, Ummu Amara kuwa. To ta taho ita da ɗiyanta, ana ce ma ɗanta guda Abdullahi, ɗanta guda Habib. Ta tsaya domin ta ba Annabi kariya kenan, ta ba Annabi kariya. Ta zo ta tara jikinta, duk lokacin da aka halbo kibo sai ta kare jikinta a halbe ta da shi, a soke ta da mashi. Kadiba ka gani, mace ha bata damu da ta mutu ba, bata damu da halbi ko kibo ko baka da za a halbo mata ko suka da mashi ba, duk wannan bai dame ta ba, bata damu da wannan ba. Ta haƙuri, ta jure da duk wani halbi da wani suka da za a mata ta kowane ɓangare, a halbo ta nan ta tara, a soko ta nan ta tara, kawai kada a kai ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Aka yi ta sokowa, aka yi ta halbo ta, aka yi ta halbinta, har sai da aka sossoke ta da kibo, aka wato halbo ta da mashi mai yawa, yayin da jini ya riƙa zuba ga jikinta. Bata damu da wannan ba, duk da ana ta sukata, ana ta halbinta da kibo da baka da mashi, amma matan nan bata juya ba, bata kuma gudu ba. Ta yi haƙuri, ta jure domin kada a cimma Annabi a yi mishi illa, ko kuma a ce a kai ga jikin shi, wato balle har ma kafirai su samu damar cewa za su kashe shi. To wannan mata ta ba da goyon baya, ta yi haƙuri, ta jure, ta tara jikinta, ana sukarta, ana halbinta da mashi da kibo da baka, wato bata gudu ba, bata kuma damu da ta mutu ba, bata damu da duk abin da zai same ta ba kenan. Kuma bata damu da abin da zai samu da ɗiyanta ba, domin ɗiyan nata suna wurin. Ta zo ita da ɗiyanta domin su ba Annabi kariya, saboda kada a cimma abin da ake nuhi. Kafirai manufarsu ta su kashe Annabi, su tsaye da da'awa. To ta tsaya tsayin daka, ba a cimma wannan ba kenan. Ta ba da wato jininta, ta ba da jikinta domin a ba Annabi kariya, kada a samu a illata shi, ita da ɗiyanta. Da haka duk wahalar da ta ji da wahalar da ta sha da sukar da aka mata da halbin da aka mata, jini na zuba a jikinta, bata damu, bata gudu ba, bata ji tsoron mutuwa ba. Haka suka tsaya ita da ɗiyanta Abdullahi da ɗanta Habib, suka ba Annabi kariya da jikinsu da rayuwarsu, don kawai wato kada a cimma manufar da kafirai suke so ta ganin sun kashe Annabi domin su dakatar da da'awar shi, wato ta kira akan musulunci. Sai yake cewa ita da ɗiyanta ba wanda.